أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin kisfewar rana da wata. Mutum ya ga rana ta kisfe, shi ma wata ya kisfe, irin abin da Hausawa suke ce ma rashin lafiya na rana ko rashin lafiya na wata. To amma wannan babin Sha Gani Annabulsi ya haɗa su ga baki ɗaya, da rashin lafiyan wata da rashin lafiyar rana, a littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 303, 304, babu kafi, babi da yake magana akan harfin kafi. Yake cewa shi idan mutum ya ga rana tana kisfewa ko wata, lallai haƙiƙa akwai abin da ya faru babba a wasu manyan sarakuna guda biyu na duniya. Mai yiwuwa ƙila wasu yaƙe-yaƙe ne manya-manyan sarakuna za su yi guda biyu. Kamar yadda a ƙasa da watan ƙasa da wata 3 kamun a fara yaƙi tsakanin Ukraine da ainihin Rasha, aka yi ta bugo mana waya ana tambayan mu tsakanin rana da wata, ko tsakanin wata da wata, ko tsakanin rana da rana, suna ta faɗa tsakaninsu. Sai na ce lalle manya-manyan sarakuna guda biyu ko manya-manyan shugabanni guda biyu za su yi yaƙi. Wasu da yawa sun yarda, amma wasu ba su yarda ba. Wanda ba su yarda ba kuma ga ya zo masa zahiri ga abin da ya faru. Muka ce a yi ma duniya addu'a, abin zai shafi wasu daga cikin duniyoyi. To da haka in ka ga rana da wata sun yi kusufi, kila wasu manyan sarakuna ne wani abu zai faru da su, amma na rashin lafiya ko na shugaban ƙasa ya rashin lafiya ko yaƙi ya faru da su. Wallahu alam.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.